Duk ɗan Nijar ɗin da ya zage ni sai na ci durin uwarsa, cewar Aminu J Town. Wasu yaran Nuhu Ribadu sun wa wani barazana. Ana ta cece-kuce bayan da aka fara rikici tsakanin Nijar da Najeriya kan Ali Nuhu. Wannan abu dai ya karaɗe shafukan sada zumunta ne, inda wasu 'yan Nijar ɗin ke ganin cewa Ali Nuhu ya wulaƙanta su a shekarun baya, ya ƙi zuwa ya yi wasan sallah a ƙasar Nijar, wanda hakan ne fa ya jawo cece-kuce. To a halin yanzu kuma akwai wasu matsaloli da suke ƙara fitowa, inda Aminu J Town ya fara faɗa tsakaninsa da 'yan Nijar ɗin nan, inda har ya fito ya faɗi cewa duk wani ɗan Nijar ɗin da ya kafe shi ya zage shi, to sai ya rama kuma sai ya masa rashin hankali saboda bai ga dalili ba. To lalle wannan yaƙi na shirin ƙara ɓarkewa. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wannan bidiyon ba bidiyon wasa ba ne kuma babu dariya a ciki. Sannan sako nake turawa 'yan social media na ƙasar Nijar, musamman su Bube. Akwai wani wai Tupac ne ko mai wani mai kama da biri, zaka dinga ganin shi ana nuno sa da sauran sauran ku 'yan social media ku, ban ce duka ba. Akwai mutanen kirki, akwai mutane na irin su Musa Yaro, wayannan duk 'yan amana ne. Yawwa, akwai masu fahimta, akwai mutanen arziki, ba da ku ba. Amma wayannan dabbobin yaran naku 'yan social media su nake ma wannan kashirin. Na rantse da Allah, ina rantsuwa, duk yaran da ya sata kafa hoto na ya zage ni a Nijar, duk yaran da ya sata kafa hoto na dan Nijar ya sake ya zage ni, za ku ga me zai faru. Da Allah idan ba ku da kunya ku saki. Na ga Bube ma da ya tashi bidiyo a kaina, saboda ya ji kashe da na mai, ai bai iya saka hoto na ba, kawai kiran suna yi. To kiran sunan ma na dakatar. Bube, kiran sunan ma na dakatar. Kar wani ya ƙara kiran suna na bare saka hoto na ya magana a kaina. Ba na wasa da ku, ni ba sa'an ku ba ne. Ba na wasa da ku. Duk ɗan da ya ƙara kafa hoto na a Nijar ya zage ni, sai na sa an ɗauko shi, sai na sa an ɗauko min shi. Idan kuma kun kai marasa kunya, da Allah ɗan Nijar, wani ɗan Nijar cikin dabbobin 'yan social media ku, wani ya sake kafa hoto na ya zage ni. A da Allah tambaya nake da shi dare zuwa ga 'yan fim ɗin Kannywood. Wai shin Ali Nuhu bai taimaki yara a Kannywood ba ne ya gina su sun zama abin da suka zama? Wai shin idan aka cire Ali Nuhu a Kannywood, menene ya saura a cikinta? A yau Ali Nuhu ina ganin tun muna yara muka san suna ba mu wannan masana'anta taku gudunmawa har ta kawo inda ta kawo. A yau wasu suka yi shigo ta suke samun rufin asiri. Amma sai na ga wasu daga cikin 'yan Nijar wanda suke ikirarin harkan industry, irin su wannan Roja ɗin, saboda ya yi ƙaurin suna wajen ɗeban mutane daga Najeriya ya kai su Nijar. Shi ɗan Nijar ne in ban yi kuskuren fahimta ba. Ya fito iya wasu maganganu wanda yake nuna cin zarafi da cin mutunci ga Ali Nuhu. Akan cewa Ali Nuhu lokacin da aka gayyace shi ya ce ba zai je Nijar ba, a yadda shi fa Roja ya ce, kuma Ali Nuhu ya ce in yana ya isa da mutum ba zai bar wani ya je ba. Duk wanda ya san wane ne Ali, ya taɓa mu'amala da shi, ya san ba mutum ba ne mai cin mutuncin mutane, musamman ƙasa irin Nijar. Ya san duk wannan maganan ba zai fito bakin Ali ba. Saboda Ali a Kannywood ya kai matakin da idan ya ce ya hana mutane zuwa waje kaza, dole ku hannu, saboda kun san ba ku da kamarsa. Tunda har wasu suka je shi bai samu zuwa ba, wani uzuri ne mun yadda ya hana shi zuwa. Ba kuma dan cin mutunci ko dan yare na ƙasar Nijar ba. Amma ga 'yan Nijar ɗin sun fito suna zagin shi, suna aibata shi, suna cin mutuncin shi. Wai a wannan masana'antar a rasa wani ɗan fim da zai kafa kyamara ya ce ƙarya ne abin da kuka faɗa akan Ali, daraja da kiman Ali ta wuce mu bari wani na cin mutuncin shi muna gani. Ali ko da gaskiyarsa ko babu, saboda mu gudunmuwa da ya ba mu wannan masana'anta, dole mu fito mu bashi kariya. Amma wai kaf 'yan fim an rasa, sai wa'anda ma in na fahimta a ƙasan fage ma goyon bayan 'yan Nijar suke, suna kwayewa Ali Nuhu baya. Duk irin gudunmuwan da ya baku, wallahi tallahi ku sani 'yan Kannywood ba ku da star irin Ali Nuhu, ba ku da star irin Ali Nuhu. In za ku fito ku ba Ali kariya, duk uban da ya taba Ali ya kamata ku fito ku diran masa, ku nuna masa kun san darajar shugaban ku, kuma Ali jarumi ne, kuma shugaba ne, kuma uba ne a wannan masana'antar. Da an rusa Ali an rusa masana'antar ku. Yasa ni jarumai na fa a wannan harkar ba su da yawa. Jarumi na na farko Ali Nuhu, jarumi na na biyu Lilin Baba, jarumi na na uku Tinkin Mai Gashi, ga jarumi na na huɗu ina da Adam A Zango. Cikin jarumai na akwai mai gidan Tinkin Mai Gashi, Alhaji Ismail na Jos ɗin nan, wanda yake wa Tinkin fim. Saboda kullum muka zauna Tinkin yaban shi yake, yana faɗan maganganu mai kyau akan shi, so ina jin daɗi. Duk wanda yake son Tinkin ni ma ina son, saboda a yan fim ɗin Jos bani da irin Tinkin da su Al'amin Buhari, ni su ne stoci na, sauran duk ban san suna yi ba. Yawwa, so Ali Nuhu uba ne, dole dan fim sai kun fito kun ba Ali kariya. Mu yan TikTok ne, da shugabanninmu na TikTok aka taba irin su Sharfaddin Bature, da mun diran wa mutum wallahi. Wallahi ka taba su Sharfaddin ka gane ka taɓo masifa. Amma a taba shugaban ku ku yi shiru.
Wasu ma a cikin ku daɗi suke ji ana cin mutuncin Ali Nuhu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine wani wasu yaran Nuhu Ribadu sun yi wa wani barazana. Wani bidiyo dai da ba a san su waye suke magana ba, suna ikirarin su yaran Nuhu Ribadu ne ya turo su akan su yi wa wannan mai faɗa wa mutane halin da ake ciki a Najeriya barazana. Inda suka yi masa barazana, sannan kuma sukan bayyana masa cewa in har bai ji ya cire waɗannan bidiyoyi da ya yi akan Nuhu Ribadu ba, to lalle za su yi maganin shi. Inda shi wannan mutumi ya bayyana cewa to fa in ma za su yi maganin nashi, me yasa ba za su je su yi maganin 'yan ta'adda da suke bidiyo, live bidiyo a TikTok, suke yin hadda give away ba, amma shi za su zo su yi maganin sa, wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce. Lalle waɗannan matsaloli da kuma cakwakiya da suke faruwa, sai dai mu ce Allah ya kyauta, ganin yadda abubuwa suka ƙara rincaɓewa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Je in cire me?
Ka je ka cire bidiyon nan.
Wani bidiyo tukunna?
Bidiyon da kai akan Nuhu Ribadu.
Saboda me?
Saboda bai kamata ka sa kana zagi mai gidanmu muna kallo ba.
Ok, ka ce da kai da mai gidan naku dukan ku 'yan ta'adda ne kenan.
Kai, in baka bi ta hanyar da ya kamata abun nan ɗinka ba, mu za mu biyo maka ta hanyar da baka tunani. Yawwa.
Za ku
Za mu ɗau mataki a kanka. Ka ji ko?
Za ku turo a ɗauke ni kenan.
Ni dai na faɗa maka ko ma me zai abun nan. Na baka 24 hours ka je ka sauke bidiyon nan.
Ok sa, ba damuwa, zan je in sauke. Tunda kai ka samun datan kuma kai ka sai min wayan ko?
No, bar maganan nan, saboda muna ja maka kunne ne kafin abin ya zo ya zama wani abu.
Haba da Allah.
Ok, tambaya na ma kake haba da Allah ko?
To shikenan, ya ku ɗauki mataki a kai. Ga 'yan ta'adda can suna live. Ba ku je kun ɗauki mataki a kansu ba, sai wanda suka zo suna faɗan gaskiya shine za ku yi ƙoƙarin dakatar da su. Kun daɗe ba ku
Ba gaskiya ba ne ba. Kana da evidence? Yanzu idan mun kama ka mun kai wa DSS, za ka kawo mana evidence?
Bayan evidence ɗin da na nuna?
Nan me evidence?
Kai, ko yanzu haka na akwai lafin da zan iya maka sharing ka ga ɗan ta'adda ne yana live da bindigansa.
To babu ruwan mu wannan su an musu laifi ne suna rama. An musu laifi ne suna rama abin da aka yi musu.
Kana ji fa, yana cewa gwamnati ke ɗaukan nauyin su, gwamnati ke ɗaukan nauyin sojoji, har ma yana
Gwamnati ta ina zuwa da ya ce gwamnati
yana ba su abin da sojoji ba su da shi.
Ya ambaci sunan Nuhu Ribadu a ciki.
Shi Nuhu Ribadu shi waye ne shi?
Shi shugaban kasa yake ba shawara.
Ba zai iya gaya masa ga abin da ke faruwa ba?
Amma
A ɗauki mataki a kai a yi maganin yin ne ba wani baya wani iya ƙoƙarin shi, in yana yi za mu gani.
Yana iya ƙoƙarin shi ko ba ana
Malam, bom ya tashi a Maiduguri, an kashe mutane, an kashe sojoji, an kashe al'umma.
Kai.
A shekara an kashe mutum 600,000. In yan uwanka ake wannan kisan, fi sabila da zaka ja ranka.
Ka ji, mun baka 24 hours ka je ka sauke bidiyon nan.
Don Allah.
In ba haka ba.
Ka bani minti.
In ba haka ba, kai shirin zuwan mu.
To tun da kai ka sai mun wayan kuma kai ka samun datan, ka je ka fara wanda suke daura bidiyon su suke a daji, suke posting, suke social media, suna kashe mutane, suna posting, su ya kamata ku je ku ba wasu wannan lokutan, ku ce su tuba ko kuma ku ɗauki mataki akan su, ba mu da muke fitowa muna faɗan gaskiya ba.
Haka kace?
Haka na faɗa.
Ka bi a hankali, ka bi mu a hankali.
Da gudu zan bi ku.
To shi kenan. Ka jira zuwan mu.
Sai kun zo.
Kai, ya Najeriya sun iya shiri. Wai Aminu J Town ya ce wai na kire shi, wai Cani ya ce Ali Nuhu ya zo su ɗauki hoto. To barin baka labarin Aminu Jawo, duk wanda ya taɓa kiran ka a duniya uban sha sun koya mu wata bura. Duk wanda ya taɓa kiran ka alo, in dai ba malami ba ne ba. In dai ba malami ba ne ba, to uban sha sun koya mu wata. In kira ka in ce maka mi shege daga jasa ko ina tutu. Ni mi zan yi da lambar ka? Ni ka ni ba ɗan iska ba ne irin ku ta goyon bayan ɗan banza ɗan asara, ana cin uwan ku a daji. Ali Nuhu ina ruwana da shi, na banka uwar shi. Ina ruwana da shi. Matsala ta ita ce matsala ta, ni babu ruwana da matsalar wani. In kira ka in ce maka me kuma sheri zaka mani Aminu shi tawon. Duk wanda taba kiran ka a duniya uban sha girgiza mu wate bura. Ka gani na gai dan shege dan asara. Cani ya rasa wanda zai kira sai shege na mai huska ko akuya ta suma.